Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Kuma idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Top TV, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Anti Batulu ce ƙanwar Hajiya Bilkisu suka miƙe cikin tsananin mamaki suka nufe ta. Cikin ruɗewa Hajiya Bilki ke magana. Batulu, me ya faru? Hanan ma cikin tashin hankali ta fara mata magana. Me ya faru, anti? Ki sanar da mu don Allah, menene? Batulu ta ci gaba da kukan cikin tashin hankali tana kaɗa kai. Hajiya Bilki ta ƙara magana cikin tsananin damuwar da take ƙara linkuwa, inda ta ce da ita, Ki gaya min Batulu mana, lafiya? Ko dai wani ne i mutu? Batulu ta girgiza kai cikin kuka tana faɗin. Babu wanda ya mutu, Anti Bilki. Aure na ne dai ya mutu. Alhaji Buba ya sake ni. Ayo Allah. Hajiya Bilki ta waro ido cikin tsananin fargaba, inda ta ce da ita, Ya sake ki? Shi Alhaji ne ya sake ki? Ina irin ɗan sal da yake miki, Batulu? Ya kare ai, bai so na, bai ƙaunar gani na ma. Ya tsane ni yanzu, duk wani abu da na saba yi don neman yardarsa, in na yi a banza, bai huta ba, sai da ya ambaci saki. Hajiya Bilki ta dafa ƙirji gami da kunduma zagi. Saki! Amma lallai Alhaji Buba ba ɗan mutunci ba ne ba. Yo, saki nawa ya yi miki? Saki ɗaya ne, sai da ya ce bai ƙaunar ya ƙara gani na. Ni abin ya fara damuna. Batula ta amsa cikin shashshekar kuka. Na shiga uku, lallai matan nan ba ta da imani. Bayan cika gida da ta da 'ya'yanta, sai da ta san yadda ta raba ki da gidan mijinki? Babu komai, ki bar sa kawai. Amma wallahi kamar kin koma gidan naki ne. Yanzu ina yaran suke? Suna wurinsa, ya ce ba zai bani ko guda ɗaya ba. Wai kada na ɓata masa tarbiyya, ni wallahi abin nan ya ishe ni. Ya sanya da rayuwata, ya cuce ni, ya cuci rayuwata. Kin ji mara mutunci, ai shi ne cikakken mara tarbiyya. To inda ake shiga ba ta nan ake fita ba. Hanan tana tsaye tana sauraron su, tabbas ta san antinsu ba ta da kirki, mace ce mai gadara da izgili, amma bai kamata a ce mijin ya yi mata wannan sakin ba, musamman da yake tana da yara guda huɗu. Da dai ta ba za su daina jajanta maganar ba, sai ta bar musu ɗakin domin su huta, ita ma ta huta. Abin da mahaifinta ya mata ya matuƙar burge ta, domin Hajiya ta gaya mata sabuwar motar da ya sai mata, kuma tana shiga ɗakin ta ga komai ya sauya, an maida mata da komai sabo, daɗi ya kusa kashe ta. Sai ma take ganin ɗakin kamar ɗakinta na can da ta baro, an ƙara gyara fasalinsa da komai da komai. Zagaye ɗakin ta dinga yi tana jin wani farin ciki na ratsa zuciyarta. Lokacin da Alhaji Musa ya dawo, Hajiya Bilkisu ta zayyana masa ƙarya da gaskiya akan lamarin Batulu, ya amince har shi ma ya dinga faɗa, musamman da ya hana ta ‘ya'yanta har da ƙaramin. A nan fa ya bata ɓangare guda daga cikin gidan, ya ce ta yi zamanta, kasancewar gidan babban gida ne. Masu iya magana kan ce, tushiya masomar dawa. Mahaifinsa Hajiya Bilkisu yana da rufin asiri, kasancewarsa tsohon ma'aikacin gwamnati.
Sannan yana samun taimako daga surukinsa bayan da ya ritaya. Ganin cewa 'ya'yansa farare kyakkyawa ya sanya masu kuɗi ke auren 'ya'yan nasu. Batula ita ce ƙaramar cikin yaransa, don haka lokacin da Alhaji Buba ya ganta zai aure ta, ya yi musu ɓarin kuɗi saboda kyanta, domin Allah ya hore musu kyau wanda shi ne suke amfani gurin mazaje masu arziki. Lokacin neman auren matar Alhaji Buba ta sha takaici domin ba don ta kai zuciyarta nesa ba, da a lokacin auren zai ƙare. Har bayan shigowar Batula ba ta zauna lafiya ba, da yake ita mace ce mai zafin kishi da ƙawaye kala-kala. Don haka ta yi ƙoƙarin ganin ta ga bayan uwar gida wacce ta miƙa lamarinta ga Allah. Amma daga ƙarshe bayan tsawon shekaru 11 ta bar mata gidanta. Babban yayarsa Hajiya Baraka ita ma tana cikin jin daɗi don mijinta ya fi dukkan mazajensu kuɗi, sai dai ba a garin take ba, tana Kaduna da zama. Amma halayyarta ta bambanta da su domin ita mace ce mai sauƙin kai da haƙuri. Hakan ya sa ba ta shiri da ƙannan sosai. Tun bayan rasuwar mahaifinsu ba ta cika shiga cikin sabgarsu sosai ba, sai dai idan wata sabga ta tashi, suna ko mutuwa. Sai babban wansa Alhaji Bashir shi ma yana fama da iyalinsa, amma ba shi da ƙarfi, shi yasa ƙannan nasa suka raina shi. Kullum yana cikin hidimar iyalinsa da matansa waɗanda ba sa zuwa gidan Hajiya Bilki saboda kallon rainin da take musu, sai dai idan sabga ce ta kama su ko kuma lokutan sallah, musamman da ya zamto duk iyayensu sun rasu, sai zumunci ya ƙara ɓaci tun da shi ba kuɗi ne da shi ba. Wannan ne kaɗan daga labarin dangin Hajiya Bilki. Soyayya masoya suka ce mata ruwan zuma. Mansur da Hanan suna matuƙar ƙaunar junansu, hakan yasa kullum suna tare ba sa rabuwa. Sai dai duk badalin da ake yi Alhaji Musa bai sani ba, domin lokutan da yake zuwa gidan baya nan. A ɓangaren Hajiya Bilkisu kuwa, irin hidima da kuɗin da yake kashewa Hanan ya sanya take matuƙar sansa. Anti Batula ma tana goyon bayan wannan haɗin. Dan ma dai hankalinta yana kan komawa gidan mijinta, ta kasa zama, ta dinga shige da fice kenan har sai da Alhaji Buba ya kawo kansa cikin rawar jiki da dana sanin da kuma buƙatar kome. Sai da suka gara shi sannan ta koma gidan da sabon lalle. A wannan ɓangaren Hajiya Bilkisu ta ɗaga mata tuta domin Batuli sheɗaniya ce ta ƙarshe. Komawarta ya samar musu da kwanciyar hankali. A ɓangaren Hanan, samari kala-kala masu kuɗi da talakawa suna nan suna nuna mata tsananin ƙauna, to amma ba ta ba su fuska. Ba ta taɓa kula wani ma a cikinsu ba, domin soyayyar Mansur ta yi mata kamun kazar kuku da har tana jin idan babu shi a rayuwarta ba za ta yi tabbas ba. Watanni kusan 4 suka ja, amma bai yi maganar komai ba. Hakan ya sanya mahaifiyarta ta fara mata magana akan ya kamata ya bayyana kansa ga mahaifinta. Domin kusan wannan lokacin babu magana da ke bakin Alhaji Musa illa ganin ya aurar da Hanan ɗin, kullum shine abin da ke bakinsa. Don haka yau Hanan ta ƙudura aniyar sanar da shi hakan. Sun wuni a waya suna hira, sai dare bayan sallar isha'i ya shigo. Hanan ta fito a irin shigar da ke burge Mansur domin ya sanar da ita bai son ganin ta cikin riga da zani ko wani kaya irin na Bahaushe. Ƙananan kaya musamman dogon wando jeans da 'yar ƙaramar riga da ke kama ta sun fi amsar jikinta. Sai ta yafa siririn gyale a kanta. Ali ya sha cin karo da ita cikin wannan mummunar shigar, musamman idan za ta je ga Mansur. Abin da ke ƙona masa rai kenan. Ya kuma san Alhaji Musa bai san wannan wainar da ake soyawa a gidan ba kwata-kwata. Da ya sani, da tuni ya ɗauki mataki, domin duk sanda zai yi magana akan Hanan yabo ne bisa yadda ta tsare masa mutuncinsa. Har yakan yi alfahari da yarinya ba ta kula kowane irin saurayi. Hakan ya sanya ya ƙyale ta, bai takura mata ba domin ta kame daga tozar tashi. Wannan ne abin da ke cin zuciyar Aliyu, amma wani zubin yakan ji kamar ya ci amanar Alhaji Musa bisa yadda da ya masa akan ba zai iya ganin abu ba Da zai cutar da iyalinsa bai masa magana ba, amma kuma yakan ji tsoro ya ɗauki wannan magana ya faɗa mishi, bai sar faɗar me za ta haifar masa ba, domin yana tan haka zai iya kawo ƙarshen zaman shi a gidan gaba ɗaya. Ga mamakin Hanan, sai ta ga bata ga mota ba, bata kuma ga Mansur ba a harabar gidan kamar yadda ta saba ganinsa. Haka ta tsaya tana ƙarewa gidan kallo cikin mamaki. Lokaci guda wayarta ta fara ƙara, inda ta ɗauka ta kara a kunnenta. Me zai faru?
Man, ko dai tsokana ta kake yi ne? Na fito ban ga kaɗinka ba fa. Ta ƙyalƙyale da wata dariya cikin jin daɗi tana faɗin. Da gaske kake yi? Oke, to gani nan zuwa. Ta nufi hanyar fita daga gidan kai tsaye. Mai gadi ya miƙe cikin ladabi sanda ya hango ta ta nufo hanyar fita ta ƙaramar ƙofa. Cikin mamaki da ladabi ya fara faɗin.
A hajiya, kin manta motarki a ciki.
Hanan ta dalla masa wata harara cikin gaddara inda take faɗin. Waye gaya maka mantawa na yi? Ni ba na son karambani da shishigi, ka ji ko? Ya kwantar da kai kamar zai kwanta a gurin, cikin hurya yana faɗin.
Allah i baki haƙuri, tuba nake yi hajiya.
Hanan ta yi tsaki ta yi hanyar fita. Mai gadi ya nufi ƙofar cikin sauri ya buɗe mata ta fice da sauri. Ali ya nufi ƙofar kai tsaye zai shigo. A lokacin ya dawo daga sallar isha'i suka ci karo da Hanan. Ali ya baya cikin sauri, gabansa yana faɗuwa, inda Hanan kuma ta bi shi da kallo cikin tsananin ɓacin rai, inda ta dalla masa harara wacce ya ganta ƙuru-ƙuru ta hasken lantarkin da ya haske ƙofar gidan. Sannan ta bi shi da zafafan kalamai kamar haka. Kai baka gani ne? Kai mahaukaci ne wai? Kamar ya ce Allah ya ba ta haƙuri, amma zuciyarsa mai zafi da ke tafasa bisa irin kalaman da take faɗa ta hana shi aikata hakan. Tsayawa kawai yana kallanta cike da takaici, inda ta ɗora da kalmar ƙarshe wacce ta tsaya masa a cikin ransa. Aikin banza, aikin hofi, kai ba ɗan kowa ba sai shishigi da girman kan tsiya. Idan ka manta waye kai, bari na tuna maka, kai ba kowa ba ne ba illa almajiri sakarai kawai mara mamora. Ta yi tsaki ta wuce shi. Ƙirjin Ali ya dinga kaiwa yana komowa, yana da matuƙar zuciya, ya dinga ji kamar ya kamo ta ya ladabtar da ita. Hanan ce ta gaya masa wannan kalma, da ya nuna mata iyakarta, shi za ta ce wa sakarai? Ya dinga huci fa yana binta da kallo har ta isa inda ta nufa ba ta da ta san yana kallon ba. Sai a lokacin ya fara tunanin ina za ta je da kafarta, dan tun da yake bai taɓa ganin ta ta fito ko bayan layi ba da kafarta, to ina za ta je yanzu? Ganin ya ta buɗe wata dan ƙararriyar haɗaɗɗiyar mota mai numfashi ta shige, gabansa ya yanke ya faɗi. Ya san ko babu tambaya motar sakaran yaron nan ce Mansur. Wato abin nasu ya ci gaba kenan. Sun wuce yin zance cikin gidan sun koma cikin mota. Ya tsaya yana karewa motar kallo ɗai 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 sanda ta mai da ƙofar ta rufe. Mansur yana zaune yana murmushi cikin jin daɗi, inda ta shiga tana wani karairaya da dariya mai karya zuciya. Inda ta soma faɗar, "Mam, wani sabon salo kuma ka fito da shi hakan?" Mansur ya yi murmushi ya fara magana cikin muryar yaudara irin ta mazan zamani.
Hanan, kin ƙi yadda da ni. Sau nawa na taɓa matsowa kusa da ke? Ya kamata a ce kin nuna min irin abin da nake nuna miki yanzu. Ko baki san ke ma kina da buƙatar ɗebe min kewa bane?
Kafin Hanan ta kai ga yin wani abu, ya cafki hannunta tare da riƙewa. Ga mamakin Hanan ɗin sai ta kasa yin komai. Ali kam yana tsaye yana kallon duk abin da ke faruwa, yayin da zuciyarsa ta dinga tuttuƙi kamar za ta fasa ƙirjinsa ta fito. Abin da ba su sani ba, hasken da ya haske cikin unguwar ya ratsa cikin motar. Ko da yake sun san unguwa ce ta babu ruwan wani da wani, sai ka wani baka ga wani ya wuce ba. Duk wanda zai wuce a cikin mota a guje zai wuce, ba lallai ya kula da abin da ke faruwa ba. Ali kuwa ya yi ƙwafaye cikin gida da sauri kamar zai faɗi ƙasa. Mai gadi yana masa magana bai kula da shi bai shige. Mai gadi ya bi shi da kallo da tsananin mamaki. Ya san ba haka Ali yake ba, ba haka ɗabi'arsa take ba, halayyarsa kwata-kwata ba haka take ba, amma yi masa uzuri don ya san ba haka yake ba. Yana kyauta tsammanin wani abin ne ya dame shi.
Mansur kuwa yana gab da samun abin da yake buƙata, Hanan ta janye kanta cikin sauri, inda ya bi ta da kallo, idanuwansa sun kada sun yi jajir. Cikin wata malalaciyar murya ya fara magana da.
Me ya sanya Hanan? Yaya haka? Ki yadda nuna miki irin sanda nake miki dan Allah.
Hanan ta kaɗa kai tana gyara rigar da hawaye ya fara sauka daga idanta. Cikin nadama da takaici ta fara magana. A'a Mansur, kada mu yi gaggawa, mu bar wannan abu, akwai lokaci, bai kamata mu yi haka ba. Cikin faɗuwar gaba da rawar murya take magana. Mansur ya doki sitiyarin motar cikin takaici da masifa ya soma furta.
Oh my God, ban san ya kike ba Hanan. A ƙasar waje kika yi karatu. Kin san yadda mata suke rayuwa da masoyansu. Tun muna can kika kasa bani wannan damar. Me isa ba za ki bani ita ba yanzu? Kin san ina son ki Hanan, ko kina son ƙaunar ki ta kashe ni?
Cikin tsananin damuwa kamar zai fasa kuka yake maganar. Hanan ta kaɗa kai cikin damuwa ta soma ce masa, ban san ƙaunar ta kashe ka, amma ka sani mam, na yi wa mahaifina alƙawarin ba zan saba masa ba. Ya taɓa gaya mani bai taɓa yin zina ba tun da yake, idan har na aikata hakan ba haƙƙin wani ba ne a kansa, ni na jawa kaina kuma ba zai yafe mini ba. Ka yi haƙuri. Mara imani katse ta yayi da ɓacin rai inda yake faɗar.
Soyayyar da muke ce zinar? Lallai zan jima cikin matsala. Allah ya ɗora mini sanki da ba zan iya barin ki ba Hanan. Wallahi da tuni na barki.
Yayi tsaki ya mai da bayansa ya jingina da bayar motar yana haki ɗai-ɗai. Hanan kuwa ta zuba masa ido tana jin tausayinsa cikin ranta, amma tana tsoron abin da mahaifinta ke gaya mata. Idan har ta yadda da hakan, ta ci amanar mahaifinta. Cikin sanyin murya ta soma faɗar, ka yi haƙuri mam, ina son kyautata maka amma ba zan iya ba. Ta yi shiru tana kallonsa, sannan ta ci gaba da magana. Dama momi ce ta ce na gaya maka ya kamata ka aiko da magabatanka akan magana aurenmu. Wannan shine kawai mafitarmu, domin ina son na nuna maka yadda nake son ka. Ya buɗe idonsa da sauri yana magana.
Shikenan, wannan ce kawai mafita? Idan kika tabbatar an ɗaura mana aure, za ki yarda da ni ko? A planning ɗina ko in ce a tsari na, zuwa shekara mai zuwa za mu aure. Amma hakan da yake mani zai iya sanyawa na haɗu da wani mugun ciwo. Gwara na aure ki in huta. Ki gaya mata dad ɗina yana dawowa daga tafiya zai zo, sai ai zancen. Gara kawai na mallake ki kawai na huta.
Cikin haushi da faɗa yake magana, amma ita a ɓangaren ta maganar daɗi take mata, domin babu abin da take fata illa ta ga Mansur ya aure ta. Ba wata hirar kirki suka yi ba, suka rabu. Shi ya tafi yana kunci, ita kuma ta koma gida cikin farin cikin ta kusa zamtowa matar Mansur. A ɓangaren Aliyu kuwa, tun da ya shiga ɗakinsa ya kasa zaune ya kasa tsaye, ya dinga kaiwa da komowa cikin ɓacin rai da damuwa. Ya nufi gado kuwa ya kwanta ya limshe idonsa, amma ya kasa bacci, sai ganin hotunan Hanan da Mansur yake yi cikin idonsa. Miƙewa ya zaune cikin sauri ya yi tagumi da hannuwansa biyu, mai ya sanya ya damu da halin da Hanan take ciki. Tun da Hanan ta dawo garin nan, ta dawo masa da tashin hankali. Kalaman da ta gaya masa sun kai abin da ya gani zafi. Ya kamata ya yi ƙoƙarin barin gidan nan, idan ba haka ba ciwon zuciya zai iya kashe shi. Amma idan ya bar nan, ina zai koma? Wajen wa zai tafi? Suwaye danginsa da zai rayu da su bayan waɗannan? Wannan shi ke ƙara tsaya masa cikin ransa har yana shi sukuni. Kusan daren ranar bai iya bacci ba, haka yayi ta juyi. A ƙarshe sai ya tashi ya yi alwala, ya yi sallar farilla. Cikin sallar ya dinga jero addu'o'i da roƙon Allah bisa lamarin Hanan. Yana roƙon Allah ya ba ta kariya kada Mansur azzalimi ya yaudare ta, kada ya galaba a kanta. Darajar alkhairi da zuciyar mahaifinta mai tsarki. A ɓangaren Hanan kuwa, bayan ta sanar da mahaifiyarta saƙon Mansur, nan fa ta barta cikin tsananin farin ciki. Sai kuma ta shige ɗakinta da sauri ta yi gado ta yi kwanciyar gingina tana tuno abin da ya faru tsakaninta da Mansur. Tabbas a ganinta Mansur ya iya soyayya, ya san me take buƙata. Allah ya sani, bayan alkawarin da ta ɗaukar wa mahaifinta, babu abin da zai hana yau ta bayar da kanta gare shi. Sai ma ta ji ta kwaga auren nasu ya zo, nan fa ta fara addu'ar Allah ya sanya ka da mahaifinta ya sanya lokacin aurensu da yawa. Ko da yake da zarar komai ya kammala za ta iya komai da Mansur, musamman idan ya kawo sadakinsa gidansu. Ta tabbatar shi ne mijinta. Da wannan tunanin ta dinga juyi Har bacci ɓarawo ya lallaɓo ya sace ta, kwata-kwata ita bata hango illar da hakan zai iya haifarwa a rayuwarta ba. Masu iya magana sun ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Washe gari, Ali ya tashi da wani tunani kamar wanda aka yi wa ilhama. Tunanin bai wuce ne fara zagayawa tashoshi yana tambayar garinsu ko za a yi dace wani ya sani ba, domin an ce direbobin mota da 'yan kamasho sun fi kowa sanin garuruwa. Haka ya amince wa ransa neman mahaifarsa ne kaɗai abin da zai sanya ya samu sassauci cikin rayuwarsa a yanzu. Ba zai yadda ya ci gaba da rayuwa bisa wulaƙanci ba. Ya je tashoshi biyu yana tambaya, amma bai samu wanda ya san ko sunan garinsu ba. Tasha ta uku da ya shiga ba ta ɓace wa tunaninsa ba, duk da shekaru masu yawa sun ja, amma abubuwan da suka faru suka dinga faɗo masa cikin tunaninsa, duk da an sauya abubuwa da yawa a cikin tashar, amma ba zai manta ba, domin wani labari ne jigon rayuwarsa, jigon haɗuwarsa da baffansa mai ƙaunar shi Alhaji Musa. Ya tsai da motar ya fito yana ƙarewa tashar kallo cikin tuno abin da ya faru, sai ya dinga ganin mai sango yana gudu cikin ruwa da azabar yunwa ya fice daga cikin tashar, wani ƙaton mutum na biye da shi. Bidiyon da ya dinga tariya a kwakwalwarsa ya dinga ji kaman abin yanzu yake faruwa da shi. Tun daga wannan ranar bai ƙara shigowa tashar ba, amma yanayin ƙofar tashar da tsarin ba su ɓace daga idansa ba. Anan fa kai idansa ga saitin rumfar Mudi, sai ya ga gurin ya koma shaguna. Kafin ya ankara cikin tunaninsa, 'yan kamashus sun fara baibaye shi da zance.
A malam, ina za ka ne?
Su ne maganganun da suka dinga dukan dodon kunnensa, inda suka hana shi ci gaba da tunanin da yake, ya mai da dubansa gare su cikin nutsuwa. Ya yi ƙoƙarin sama wa kansa mafita daga ihun da suke masa ta hanyar wurga musu tambaya.
Da Allah ina neman sarkin ruwa.
Suka bi shi da kallo da mamaki. Ɗaya daga cikin 'yan kamashan ya amshi da,
Sabon ko kuma tsoho?
A cikin ransa ya fi gamsuwa tsohon zai fi sanin komai, don haka cikin sauri ya ce musu,
Tsohon nake son gani.
Suka kalli juna da mamaki da zargi, sai dai mai karambanin ya kuma amshewa da sauri da furta.
A, dama ka san shi ne tuntuni?
Tambayar da kallon da suke masa ya ba shi mamaki, amma dan ya fahimtar da su shi mai gaskiya ne, domin ya fara zargin wani abu, hakan ya sa ya ce da su,
Ban san shi ba, ban ma taɓa ganinsa ba. Ina son dai zan masa wasu tambayoyi ne. Takanas ta aka turo ni gurinsa.
Fuskokinsu suka saki daga zargin da suke masa. Ɗaya daga cikin ya kuma amshewa da faɗin,
A ba ko kai fa, ai daga ganinka ba kai kama da irinsu ba. Duk da dai Allah ya kama da ƙarshen su.
Ya nuna masa wata tsohuwar rumfa da ta kusan ruftawa da hannunsa.
Kaga, idan ka isa waccan rumfar, za ka tarar da shi a ciki, ko kuma daga bayanta. Nan ne kaɗai inda yake iya zuwa.
Ali bai kawo komai cikin ransa ba, ya ce da shi,
Na gode.
Ya nufi gurin kai tsaye, suka bi shi da kallo kafin su koma gurin sana'ar su ta neman fasinjoji. Ali ya isa gurin ya leƙa cikin rumfar, wani irin wari da tsami ya doke hancinsa, ya dawo da sauri gami da toshe hancinsa yana sallati. Bai taɓa jin wani abu makamancin haka ba tun da yake a rayuwarsa. Yanzu anan ɗan adam ke rayuwa. Sai da ya jima yana shakar iska domin ta mai masa gurbin wacce ya shaƙo a cikin shagon. Sannan ya doguwar ajiyar zuciya kamar wanda ya farka daga dogon suma.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na wanda Hausa Top TV ke kawo mu ga masu tambaya, sharhi ko comment sai su tuntuɓe mu ta shafinmu wato Hausa Top TV ko ta dandalinmu na Facebook wato Hausa Top TV. A madadin wanda ya sanya ido shirin ya zo gare ku, Mubarak Yakubu Baita. Ni naku Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bi salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.